Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 91. A falo ya same ta ita ɗaya, Ummi na kicin. A hankali ya ƙaraso gare ta, hannun shi kawai ya sa ya kamo mata nata hannun. Ba musu ta miƙe hannunta ya ja suka nufi falon shi. Bisa kujera ya ajiye ta, kana ya zauna kusa da ita. Kallonsa ta tare da kallon ƙwaryar da ke hannunsa, sai ta daɗa matsowa jikinsa sosai ta ce, "Menene wannan ɗin?" Gyara riƙe ƙwaryar ya tare da cewa, "Gimbiya Aminatu ce ta bani. Wai in kawo miki irin waike mai ciki, alhalin ni ne ma nake miki laulayin. Dan yanzu dai ko ma menene ni zan cinye tun da ni ke laulayin." Ya ƙarasa faɗa yana ɗage faifan da aka rufe ƙwaryar da shi. Kindar ne fari ƙwal fari sol, sai ɗan maiƙon yalo a samansa. Yawun da ya cika mata baki ta haɗiye tana miƙo hannu tana faɗin, "Ba ni tun da ni ta ce ka kawo muwa." ‘Yar ƙaramar ludayin duma da ke ɗaure kan faifan ya ɗauka ya ɗibi kindirman mai sanyi da shi. Kana ya ce, "Sai dai ki jira ni, idan na ƙoshi na baki sauran." Ya ƙarshe magana yana ɗago ludayin ya kai bakinsa. Limshe ido ya jin garɗin daɗi da sanyi da ɗan tsami-tsami, ya gauraye bakinsa sosai, ya ji daɗin yadda ya ji ɗan tsamin a bakinsa. Zumburo baki ta tare da cewa, "Ni dai ka bani." A hankali ya kamo hannunta ya ɗago ta ya ɗaura ta kan cinyarsa ya sa ƙwaryar a tsakiyarsu. Ido ya lumshe tare da sa hannun shi ya tallafo haɓarta. Bakinsu ya haɗe, a hankali ta buɗe bakinta. Shi kuwa cikin sanyi ya lasa mata kindirman. Kusan a tare suka lalimi tongue ɗin juna. Jin yadda ta yi mishi riƙon lollipop ne ya sa shi janye bakinsa da ƙarfi tare da cewa, "Washi mami za ta cinye mini harshe." Da sauri ta riƙo hannunsa da ke riƙe da ludayin ta karkata shi ta kawo bakinta ta kurɓa. Harshenta ta fidda ta laso sauran ragowar da ke cikin ludayin. Hannunsa ta sake tana gyara zamanta da kyau ta ce, "Ya Shek, shanyewa za ka yi? Gaskiya ni dai ka bani kayana." Da sauri ya ɗan zaro idanunsa tare da cewa, "Kuma tun yanzu kike so in baki?" Ido ta rufe kana ta buɗe tana kallonsa. Sai kuma ya saki wani murmushi da har sai da jerarrun fararen haƙoransa suka bayyana. Yatsansa ya miƙa kan kumatunta ya lakaci kindirman da ya shafu mata a gefen kumatu. Ya ɗago yatsar kana ya nuna mata, fuska ta kwaɓe tare da turo baki gaba ta ce, "Ba kai ba ne?" Ludayin ya kuma maidawa da cikin ƙwarya, ya ɗiba ya kai bakinsa ya kurɓa tare da maida ludayin cikin ƙwaryar, kana ya ce, "Da na me fa?" Baki ta kuma tura ta ce, "Ka hana ni abuna mana." Ido ya kuma zarowa ya ce, "Ni Muhammadu na isa in hana ki abinki da Allah ya ce in baki? Taso mu je ɗaki na baki abin naki yanzun nan." Ya ƙarashe magana yana mata dariyar wasa. Kafaɗa ta maƙe gane abin da yake nufi ta ce, "Ni dai a'a, wannan nake so ka ƙarashe." Ta ƙarashe tana nuna ƙwaryar. Miƙewa ya riƙo hannunta ya ce, "Zo mu je, duka zan baki ai, da wannan ɗin da Jabir ɗin." Yana riƙe da hannunta ɗaya, hannunsa na riƙe da ƙwaryar, suka nufi bedroom ɗin shi. Rayuwa kenan, haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, kwanaki suna juyawa zuwa makonni, makonni na shuɗewa zuwa watanni. Alhamdulillah, cikin ikon Allah da buwayansa yanzu cikin Shatu watan shi 6 kenan, kuma har yau magauta ba su san da shi ba. Dan bata faye fita kuma cikin bai da wani girma. Tana zuwa makaranta, tana karatun ta hankali kwance, tana waya da umminta. Alhamdulillah, yanzu zazzaɓin daren da shaka ke yin nan ya zamo tarihi, ya warke tsaf abinsa. Suna renon cikin su cikin kula da tarairaya da ɗaukin ganin ranar zuwan bebi. Zaune suke a falon, Ummi na saman kujera, Shatu kuma na zaune a ƙasan kafet, ta mimmiƙe sawunta ta tasa ɗan madaidaicin cikinta a gaba. Tana ɗan kurɓan kunun tsamiyan da Ummi ta dama mata. Ummi ta ɗan kalle ta tare da cewa, "Ikon Allah, kin ga na shafa a ɗazu Juwairiya ke ce mini Gimbiya Aminatu ba lafiya, tana zazzaɓin mura.
Ajiye kwaf ɗin kunun ta yi tana cewa, "Allah sarki, shi yasa tun jiya bata turo mini haɗin furen nan ba. Ummi, mu je mu duba ta tunda ba abin da muke yi." Ta ƙare magana tana miƙewa karab kamar ba mai ciki ba. Cikin farin cikin fari kenan. A hankali ta shiga ɗaki ta ɗauki ɗan madaidaicin hijabi ta saka a kanta. Ta fito nan ta sami Ummi riƙe da mayafinta, tare suka nufi sashen Gimbiya Aminatu. Da sallama suka shiga falon Gimbiya Aminatu. Ummi na gaba, Shatu na biye da ita, Hajiya Mama da Gimbiya Saudatu duk suna zaune cikin falon. Wani irin miƙiya Gimbiya Saudatu da Hajiya Mama suka yi cikin tsananin kaɗuwa da zallan mamaki suke kallon cikin da basu san farkonsa ba, sai da ya bayyana kansa yau rana tsaka suka gan shi. Cikin wani irin tashin hankali da baƙin cikin Hajiya Mama ta juyo cikin wani irin kiɗima ta fice a falon gaba ɗaya, idanunta sun wani firfito sun zazzaro waje saboda tsabar firgici da baƙin cikin wannan cikin da ta gani. Tana fita hanyar fat ɗinta ta nufa hankali tashi, ɗago wayarta ta yi tana tafiya tana daddanna shi tana sharar kwanar fat ɗinta ta kai wayar kunne. Tana wani irin huci na tashin hankali daga cikin wayar kuma ringin biyu zuwa uku aka ɗaga mai biye da kiran. Ya ce, "Hajiyar Bar, Hajiya Bar." Da sauri cikin ɗaga murya ta ce, "Dakata boka Gilmau, ba na buƙatar gaisuwarka. Haka muka yi da kai? Wani irin maƙudan kuɗi ne ban zuba maka ba?" Cikin dakiya boka Gilmau ya katse ta da "Dakata Hajiya, ki daina min ihu a kunne don ba fahimtar ki zan yi ba." Bokan ya dakatar da ita kafin ta ƙarasa faɗar kalmar ke da ta furta. Ita ko cikin masifar tashin hankali da take ciki ta ce, "Gani nan zuwa gurinka yanzu, don wallahi ba zai yiwu ba, dole a sake sabon shiri." Tana kaiwa nan ta kashe wayar ta shiga ciki ta ɗauki mayafinta da makullin motar da wasu kuɗaɗe masu yawa a ɗaure bandir-bandir. Ta fita ta nufi inda mota yake, ta shiga ta ja da mugun gudu ta fita ta tafi ta nufi gidan boka. Cikin rawan jiki take tuƙi, hannunta ɗaya riƙe da waya ta ƙara a kunne wanda ta kira Jahan. Shi kuwa Sheikh Jahan kenan yana zaune a ofis nashi ya ga kira da layinsa na sirri a 'yar ƙaramar wayar da ko inganta a ƙarƙame yake. Murmushi ya yi ganin tiri tiri bala'i da haka ya yi saving number. Wani murmushi iya salon taku ya kana ya amsa kiran tare da ƙara wayar a kunne ya sauya muryarsa tare da cewa, "Hajiya Mama uwar Sheikh, me ke faruwa?" Cikin faɗa ta ce, "A'udhu billahi subhanallahi Jahan, kada ka sake ce mini uwar Sheikh. Kai ka san duk duniya babu wanda ya san irin zallan tsanar da nake yi wa wannan shegen yaron da sihiri baya cin sa da ta daɗi. Wallahi yau ji nake zan iya zuba wa fat ɗin shi da na ƙannan shi wuta su ƙone su mutu, kowa ma ya huta." Wata irin ja'irar dariya ya tare da cewa, "Ato yau kuma me kika gani a kansu ɗaya da ya tada miki hankali ne haka?" Cikin tafasan zuciya ta ce, "Dariya ma na baka kenan. To bari ka ji, wannan shegiyar matar tasa ce na ga ciki ne da ita, ciki ma mai girma kuwa." Da sauri ya ce, "To dan ganin cikin ne hankalinki ya tashi?" Cikin tsantsar tsana ta ce, "Wallahi tallahi sai na zub da cikin nan. Wallahi babu wanda zai ƙara haihuwa cikin ahalin Aisha. Ni da nake son in ɓadda su a masarautar Joɗaya zan yi in bar su su yi ta haihuwa? Wallahi zan zub da cikin, in kuma ya fito duniya tabbas zan kashe ɗan." Wani irin miƙewa tsayayye lokaci ɗaya zufa mai zafi ta karyo mishi gaba ɗaya. Jikinsa rawa yake, cikin saisaita nutsuwarsa ya ce, "Eh lallai wannan batun babba ne. Bari an jima zan zo mu yi shawarar yadda za mu yi." Yana faɗa haka ya katse kiran. Yatsan sa manuniya ya sa ya sharce zufan da ya feso masa a goshi, kana sai kuma ya yi murmushi tare da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Ya yi ta maimaita kana ya koma ya zauna ya dafa kanshi tare da cewa, "Hajiya Halima kenan, rashin sani ya sa ki kina shuka a idon makwarwa. Wani Muhammad Jabir, me na tsare miki na da ƴan ni da ƴan uwana da mahaifiyarmu da kike son ganin bayan mu? Me cikin mata ta yi miki? Me yasa zaki so cutar da Aisha da ɗan?" Cikin yanayin tashin hankali ya ci gaba da cewa, "Me na tsare mata ni da matata da ɗan cikinta? Me suka tsare miki? Me jaririn da bai ma fito duniyan ba ya tsare miki da har kike ikirarin kashe shi?
Wani irin numfashi mai zafi ya fesar, kana ya maida kansa cikin jikin kujera ya kwantar tare da lumshe idanunsa. Kana ya kuma buɗewa a hankali kamar an tsikare shi. Haka ya miƙe da sauri ya fara tarkata 'yan ƙananan kayayyakin aikinsa da suka baje bisa tebul ɗin. Yana gamawa ya fito tare da jan ƙofar ofis ɗin ya rufe. A can sashen Gimbiya Aminatu kuwa, bayan Hajiya Mama suka bi da kallo cike da mamaki ganin yadda ta fita a firgice. Gimbiya Sa'adatu kuwa ido ta kurawa cikin Shatu da wani irin tsananin mamaki, kai ta girgiza, kana ita ma ta jujjuya kai ta nufi ƙofar fita. Shatu kuwa ko a jikinta, sai ma gyara zamanta tai suka shiga gaisawa da Gimbiya Aminatu. Kana ta mata ya jiki. Ummi ma zaman ta yi ta gaishe ta, ta kuma yi mata ya jikin. Daga nan kuma hira suka ɗan fara yi, wanda gaba ɗayansu kowace da abin da ke ranta. Gimbiya Aminatu da Ummi su shiru kawai suka yi, suka ƙi yin wata magana akan fita da yanayin da Hajiya Maman ta yi, wai don kada su nuna firgicinsu ya sa hankalin Shatu tashi. Sun ɗan jima a nan sashen nata suna ɗan hira. Cikin kula Ummi ta kalli Shatu da ke ta sauke hamma da lumshe ido, alamun bacci ya fara cika mata ido. Dan yanzu baccin rana ya zame mata wajibi, idan bata yi shi ba, bata jin daɗin jikinta. Jin baccin ya yi mata nauyi sosai a idani yasa ta ce, "Ummi, mu tafi, zan yi bacci." Da sauri Ummi ta ce, "To mu je kam, gashi kina ta hamma." Nan suka yi wa Gimbiya Aminatu sallama suka koma part ɗinsu. Suna shiga kai tsaye bedroom ɗinta ta wuce, tana shiga ta faɗa saman gado. Aiko ba a jima ba bacci ya awon gaba da ita. Ita ma Ummi nata ɗakin ta wuce. Ya kuwa a hankali ya daidaita fakin, kana ya fito a natse yake ɗaga kafar salon na motsa alamun tasbihi. Shiru falon nasu, babu kowa, ba motsin komai side ɗin nasu, alamun duk suna bacci. Cikin sanyi ya juya nufi falon Shatu. Nan ɗin ma shiru ba kowa. A hankali ya kutsa kai ya nufi bedroom ɗinta. A hankali ya zauna a bakin gado kusa da ita, kwance take rigingine. Bacci take mai daɗi, sai numfashi take saukewa a hankali. A hankali ya ƙara juyowa ya fuskance ta da kyau. Hannun shi yasa ya ɗan juyo rigarta ya ɗan yi sama da shi. Ido ya limshe jin wani sassanyen numfashi da ta fesar. Alamun baccin na yi mata daɗi. Ɗaurin zanin ta da ke bisa ɗan cikin nata ya ɗan murza ya yi ƙasa da shi. Tafin hannun shi na dama ya kife bisa fatar cikin nata. A tare suka sauke numfashi. A hankali ya ɗan sunkuyo cikin rauni da tarin sa abin da ke cikin cikin matan. Murya can ƙasa ya ce, "Ana ana ana hubbuka ya habibi, ina son ka, ina son ka, ina tsoron abin da zai cutar min da kai da aminka." Shiru Shatu ta yi da yanzu ta farka, sai dai bata buɗe idanunta ba. Cikin sanyi shi kuma ya sunkuyo manna bakin shi kan fata cikin nata yayi kissing nashi. Kana a hankali ya fara karanto addu'o'in yana tofawa kan fata cikin yana murzawa da tafin hannun shi. Wanda haka ya sa wani bacci mai cike da salama ya kwashe ta. Shi kuwa cikin sanyi yake cewa, "Ya Allah, kai ne mai rayawa, mai kashewa, kai ne mai badawa, mai hanawa. Kai ne mai jarabtar bawa da cuta, kuma kai ne mai bada waraka. Ya Allah, don tsarkin Alkur'ani da girman kujerar al'arshi da soyayyarka da manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka raya min wannan cikin, ka inganta shi min shi, ka tsare mini shi, ka bashi lafiya, ka fito min da shi duniya lafiya, ka albarkaci rayuwarsa, ka tsare min shi da tsarkakewarka, shi da mahaifiyarsa." Ido ya lumshe ya sake mannawa mata kiss, sannan ya gyara mata kwanciyarta, sannan ya fita ya nufi side ɗinsa. Hajiya Mama ce zaune gaban wani mummunan mutum mai mummunan kamanni da shigar sutura. Cikin murya mara daɗin amo ce, "Na gaya maki ki kiyaye cikin wannan yarinyar, raba kanki da son cutar da cikin nan, domin komai zai lalace miki muddin kika taɓa cikin nan. Tsohon asirin da ke binne tsawon shekaru da dama zai tono, duniya za ta gano ainihin kamanninki." Cikin masifa ta ce, "Kai Boka Gilmau, ba cewa na yi ka karya mini ƙwarin gwiwa ba, zuwa ne gare ka don mu nemi mafita. Kai da bakinka ka ce min muddin wannan shege yarinya ta haihu cikin masarautar Joɗa komai zai lalace min, to kuma ta yaya za ka ce mini in bar cikin jikinta ta haife shi? Wallahi ba za ta yiwu ba, dole in zubda shi ya bi kwararo, ko kuma na sa Jahan ya burmama cikin shegiyar bafulatanar dajin nan da wuƙa ya zazzago da cikin, ko kuma na hayo 'yan Daba su zo su kashe min kowa na zuri'a Aisha. Wata muguwar dariya Boka Gilmau ya kece da ita, dariyar da ta sa tsaunuka da kwazazzaban da wurin da kogon da suke ciki ya amsa da azaban ƙarfi wanda sai da Hajiya Mama ta firgita. Ido ta fara zazzaruwa ganin wani irin masifaffen hayaƙi mai azabar duhu ya turnuƙe su ko ina. Cikin dakiya da kafurar zuciya ta ce, "Yauwa, kira mugun aljaninka ka gaya musu buƙatar sa su je su zuƙe mini jinin waccan ja'irar yarinyar ya ɓare, su gaya min duk abin da suke so zan sama musu." Da sauri ta gyara zaman ta jin muryar boka ta sauya. Cikin ƙarfi ya ce, "Kada ki damu Hajiya Halima, za ki samu cikar burinki, amma sai kin ajiye mana kuɗi kimanin naira miliyan 1 sannan za mu yi miki wannan aikin." Da sauri ta jawo jakar hannunta ta zuge rafofin kuɗin da ke ciki ta juye a gaban shi wanda sun fi 1 miliyan. Da sauri ta ce, "Ga su nan, ni dai a halaka min cikin da ita mai cikin, sannan a sabota min Jafar ta yanda bakinsa zai bar karatun nan, don ta nan kaɗai ne zan samu nasarar binne tsohon sirri." Dariya yana hayaƙin kana hayaƙin ya ɓace, yana mai cewa, "Wannan fa faɗa ne tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin duhu da haske." Da sauri ta ce, "Suwaye ƙaryan da duhu, suwaye haske?" Yana mai gaba tafiya ya ce, "Wanda ke riƙe da Allah da manzansa su ne gaskiya, kuna haske kuma su ne haske." Shiru ta ta zuba wa baƙin ido. Shi kuwa boka cikin alamun canza murya ya ce, "Ni dai babu ruwana kan aikinki, amma tunda bakin mayan aljanin ya amshi aikinki, ku kuka sani. Ina dai da tabbacin duk wanda ya riƙe ibada ko kun yi nasara akan shi ba zai yi tasiri ba. Shekara nawa muna yaƙi kansu har yau mun kasa cikin cin galabar sabida su Allah suka riƙe." Da sauri ta ce, "Ni na gamsu." Daga nan ta miƙe ta fito, ta fara tattaki cikin dajin da ciyawa da ƙayoyi. Tafiya mai tsawo ta kana ta fito bakin titi birji inda ta bar motarta, sai haki take yi da numfarfashi don azabar tafiyar da ta sha don yin zalunci da muguwar zuciya da taɓewa. A gajiye ta shiga cikin motar tata ta ja ta tafi. A ranar misalin ƙarfe 10 na dare, Hajiya Mama tsaye a can bayan side ɗinta cikin bishiyoyin da ke wurin da duhu. Cikin tarin bayyana ainihin tsana ziryan ta kalli Sheik da ke tsaye gabanta cikin irin shigar Jalal. Riga da wando ne tirikwata, rigar kuma mara hannu, kana ya sa fuskar shi ta roba wacce mutanen duniya suka san shi da ita da sunan Jahan. Kallo ɗaya za ka yi wa askin kanshi za ka ba shi sunan takadari mugu don yadda aka yi fuskar ba annuri. Cikin tashin hankali ta ce, "Jahan, na gama samun mafita. Baƙin aljanin Boka Gilmau wanda maye ne ya amshi aikin aikina zai zuƙe jinin cikin da ma ita kanta fitsararriyar ƙauyen." Wani irin sassanyen ajiyar zuciya ya sauke a cikin ransa tare da yin maganar zuci. "Ɓatacciya mai ɓataccen tunani, na fi tsoron ki yi tunanin sawa Shatu guba akan bokayenki, wanda na sani insha Allah ba za su yi nasara a kaina da ahalina ba. Insha Allah ba za ki samu nasara ba don Allah yana tare da mu." A zahiri kuwa cikin sauya murya ya juya ta zuwa muryar 'yan daba ya ce, "Rana dubu ta ɓarawo ko rana ɗaya kuma ta mai kaya." Da sauri ta ce, "To waye ɓarawon, waye mai kayan?" Da sauri ya canza akalar zancen da cewa, "Yo ke ce mai kayan mana, tunda ke ce uwar gidan Habibullah. Ita waccan Balarabiyar ta zo ta aure miki miji, ta ta zazzago 'ya'ya maza har da tagwaye. Kin ga yanzu za mu samu nasarar kau da ahalinta. In ma bokayen sun ƙi mana aiki, ko ni zan gama da wannan cikin hajiyar mugunta." Dariyar jin daɗi ta yi don in ya ce mata hajiyar mugunta ta san duk duniya shi ɗaya ne ya san asalin ainihin muguntarta sai bokanta. Takan ji ta gamsu da kanta da ta iya sirranta muguntarta a ranta har ta sa yardarta a zukatansu. Ganin yadda ta murmushi ne ya sa shi yin ƙasa da kai tare da yin murmushi kana ya ce, "To ni zan wuce gida, baby na tana jira na." Cikin gamsuwa da ta san yakan nuna mata yana da mata. "To," ta ce kana ya bi can bayan bishiyoyin, ita kuma ta dawo cikin part ɗin nata. Sauri sauri ya iso bakin part ɗinsa, agogon hannunsa ya kalla, tuni 10 ta wuce, haka yasa da sauri ya kutsa kai cikin falon ba tare da ya cire fuskar ba.
Ba kowa a falon, haka yasa da sauri ya gilma Shatu da fitowar ta kenan daga ɗakin ta cikin shirin bacci. Ta hangi gilmar mutum, amma sai ta ga kamar Jalal ne. Da sauri ta bi bayan shi tana cewa, "Jalal, lafiya kuwa?" Bai kula ta ba sai saurin da ya ƙara, ita ma saurin ta ƙara don a zatanta ko wani abin ne ke faruwa. Tana shiga falon, shi kuma yana shiga bedroom. Ya juya da nufin rufe ƙofar ne ta hango fuskar. Da ƙarfi ta dafa ƙirjinta tare da cewa, "Jahan." Shi kuwa Shek da sauri ya cire fuskar ya sa ta a inda yake ɓoye ta. Da sauri ya zaro baƙar jallabiya ya zura kan jikin nashi. Kana ya nufi falon da sauri yana cewa, "Aish, menene?" Da sauri ta juyo daga fitar da za ta yi, cikin tsoro ta ce, "Ya Shek, Jahan." Ganin yadda jikinta ke rawa ne yasa ya yi saurin rungumo ta don bai san abin da zai firgita ta. Cikin sama mata natsuwa ya ce, "Ni ne Jahan ɗin ko?" Da sauri ta ce, "Allah ya shiga ɗakin ka." Kanta ya tallabo tare da cewa, "Aish, ni ne fa, ina ga idan kike miki gizo. Zo, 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 zo nan in yi wa baby na addu'a." Cikin bin shi da kallon tsoro ta ce, "Ya Shek, mu tafi ɗaki na mu kwana a can." Kai ya gyaɗa mata tare da cewa, "To mu je can ɗin in za ki samu natsuwa." Ya ƙarshe maganar suna nufar ɗakin bayan ya rufe ko ina ko ina ne. Ya jawo ta jikin shi a hankali ce, "Zan gaisa da baby na." Ido ta limshe cikin ɗan sauran ruɗani ta ce, "Mhm." A hankali ya kalli ya kwantar da ita, kana ya juyo kanta rigar baccin nata ya tsura ya ture sama. Kana ya fara sumbatar cikin ta kowane sashe, yana yi yana wasa da cibulankenta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.